Kissar wani balaraban ƙauye wanda ya shigo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bashi kuɗi ko yana son a bashi taimako. Annabi alaihi salam da aka yi wannan a ƙarshe dai sai da ya faɗi baƙaƙen maganganu, ya ce abin da yake so a bashi kuɗin, sai ya ce ba na Annabi ba ne alaihi salam, kuma ya faɗi mahaifansa ya ce ba nasu ba ne. To Annabi alaihi salamu bai damu ba. A ƙarshe ya ce da shi za a saka mu, sai ce ba za a saka maka ba. Ya ce saboda mai? Sai ce ba ka saka sharri da sharri. A ƙarshe da ya faɗa aka ba shi wani abu sai ya faɗi baƙar magana ce bai gode ba ko ba yi masa daidai ba. Sai nan da nan mutane suka yi ca a kansa, sai Annabi alaihi salam ya ce a'a ku ƙyale shi. Da aka ƙyale shi sai Annabi sai kiransa, sai ya kawo abu mai yawa mankas ya ba shi. Da ya bashi sai ce da Annabi alaihi salam ka kyauta, Allah ya saka maka da alheri kuma ya saka zumuncin da ka yi. To da ya faɗa haka sai Annabi alaihi salam ya ce wannan maganar da ka faɗa daga ni sai kai, za ka iya maimaita ta a cikin mutane, saboda maganar da ka yi sahabbai na ba su ji daɗinta ba, suna nan da abubuwa a ransu ba su wato a ƙulle. Sai ce zan iya. Sai Annabi alaihi salam ya ce da sahabbai wannan bawan Allah ya zo ya faɗi magana baƙa, amma mun masa alheri, alherin ya gamsar da shi kuma ya canja ya faɗi alheri. Sai ce da balaraban haka ne? Sai ce i, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya sa, Allah ya dubi zumunci. Sai ya tafi. Sai Annabi alaihi salam ya ce to abin da nake so da ku ku sani, ni da ku da wannan mutumin kwatankwacin raƙumi ne wanda ya zautu. Da ya zautu sai ya dawa, sai jama'a ba su san kan raƙumin ba, sai suka bi wannan raƙumi suna kuwa suna jifa, wai so suke su dawo da shi a zo a ɗaure, ba ku zai dawo ba sai dai ƙara yin dawa. Ya ce to wanda isan shi kuwa sai je ɗan tsuntsun ko ganyayyaki ne masa dabara yana kiransa, sai ya juyo sai ya kamo shi sai ya sa ma akala sai ya zo ya ɗaure shi. Ya ce shine kwatankwaci na da shi, da na bakku kuka bi shi a haka kuka yi ca, a ƙarshe kuka kashe shi, to da halan nara wuta zai shiga. To amma saboda nabiyar rahmatu ne baya son ya shiga wuta, sai da ya rarrashe sai ya hana su, kuma ya jawo hankalinsa, Allah ba shi sa'a ya kalli abin ya gyara. To kaga in ya mutu aljanna za shi. Wannan rahama ce ta Annabi alaihi salatu wassalam.